Lallai ne in za ka yi aure, ka tsaya ka dubi wadda take da addini kafin wadda take da karatu. Domin da dama ustazai sun kasa bambance bambancin mai addini da mai karatu. Ana gayyatar su wurin gasar karatun Alkur'ani. Idan ya ji wata yarinya ta rangada kira'a, in ya ji wata ta ci gasar karatun Alkur'ani, ko ta karance Arba'un Hadisa, ko ta kawo farillan alwala, sai je sa malamin Islamiyya ya ce muna ciki, a haɗa mu, shikenan. Wanda wannan siffar da ya gani ba ta daga cikin siffofin matakan farko da suka kamata a ce sun zama ainihin sharaɗin da zai sa ɗa namiji ya auri mace. Amma sharaɗin farko shine addini, ya zama kuma ta fito daga gida na gari. Idan tana da addini amma gidansu mutanen banza ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan bidi'a ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu mushrikai ne, ka kauce mata. Tana da addini, gidansu 'yan boko ne, ka kauce mata. Ya kamata ka lura da wannan. Lallai sai an samu tana da addini kuma gidansu na da addini. Amma ya kasance ita tana da addini amma iyayenta mushrikai ne, tsafi suke, ko 'yan bidi'a ne, ko 'yan al'ada ne, ko 'yan boko ne, ko 'yan siyasa, rayuwa kawai suka tasa a gaba, harka addini bata dame su ba. Kana ganin ita za ka zauna da ita, ai ba da iyayenta ba. Na rantse da Allah sai kayi nadama, an karibin sai kayi nadama. Ina faɗin haka ne an khibratin madida.